Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗaga daga wannan bataliya ta bakwai ta Agali da ke nan hita garin Dosso. Shugaban ƙasa ya kama hanya domin zuwa birnin Dandi, wato Gaya, inda a nan ya samu ƙayataccen tarbo daga al'umma da suka yi dandazo domin tarbonsa. Suka fito kwansu da kwalkwatansu, maza da mata, yara da manya, domin tarbon shugaban ƙasa tare da tawagarsa, inda farin ciki da raha ba sa misaltuwa. Babban huri sai da ya kasance ƙarami saboda dandazon al'umma da suka yi cincirindon tarbon huskokin shugaban ƙasa tare da ayarin da ke tare da su. Abokan aikinmu da ke tare da rakiyar shugaban ƙasa, musamman ma Alhaji Abakar Bizo, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na musamman.
Wannan kaɗan kenan daga cikin ƙasaitaccen tarben da al'ummar garin Gaya suka yi wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani a safiyar yau ɗin nan ta Asabar, 8 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki, shekara ta 2025. Kamar yadda kuke gani, al'ummar garin, mazansu da mata, yara da manya, sun fito ne dafifi domin ƙara jaddada ma shugaban ƙasa irin yadda suke ƙamnarsa, suke kuma bibiyarsa akan dukkanin ayyukan da ya bullo da su na ci gaban ƙasa da kuma zamanar da ƙasar mu Nijar lafiya cikin cikakken 'yanci. Wasu daga cikinsu da muka yi hira da su a wannan fili sun bayyana farin cikin nasu ƙarara da kuma goyon bayansu ga shugaban ƙasa kamar haka.
Allah Ubangiji tabbatar da alheri. Allah Ubangiji shi kare Mu da su duka gaba ɗaya.
ya taya shi riƙo kuma.
Allah Ubangiji shi kare mu. Shi mun kariya, Allah shi kai ikon gaba. Shi da muka fata Allah shi buɗe hanyoyi kuma samun
To, mun ga tubarikalla mata sun yi ma maza yawa. Kuna iya cewa mata a nan Gaya mata sun yi son Tchiani da mazaje?
Yara na so, maza na so, mata na so. Allah shi mun kariya kuma Allah shi kare mu, Allah shi kare.
Amin summa amin. Amin summa amin. To, salamu alaikum. Merci bien. Wannan ziyara.
Mu mun jima muna son mu ga wannan rana da Allah zai kawo, kuma gashi Allah ya kawo ta. Shekara 2 muna jira mu samu ganin shugaban ƙasa, kuma gashi Allah ya kawo shi. Fatan da muke dai, Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma wanga lokaci kuma yanzu za mu ce alhamdulillah, tunda an fara samun dama cikin tafiya.
Kun gani, tun shekaru da muka samu labari, ba mu kwanta ba. Tunda mu farin murna ne gare mu yau. Shugaban ƙasa zai kawo mana ziyara, mun ji daɗi. Kuma da matsayina na scout, ni élément de scout. Insha Allah muna nan mun shirya komi da komi saboda mu tarbe shi. Na daidai inda aka ce shugaban ƙasa zai tafiya, mu muna sai mu tarbe shi. Insha Allah mu zo mu saurare shi. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya tada shi lahiya, ya kawo shi lahiya, ya sa abin da ya zo ya gama lahiya, mu ma mu ji daɗin zakon shi, mu samu mu amfani da shi, mu karu da shi. Mun ji daɗi ƙwarai. Allah Ubangiji kuma ya maida shi lahiya. Allah ya sa har ya gama training nashi, Allah ya kai shi gida lahiya.
Mu yi murna, mun tarbo ne mu. Kada suna Mai Gari nake, garin Mai Gari. Murna na dai yau Allah wa rana da Allah kawo mu, na yi murna, ina son na ga Tchiani gari. Sai kawo ni. An ce mu tsaya garin mu, na ce ya na aje kuma da ni. Ni dai in gane ga ido, shi kawo ni. Murna da kawo ni
Muna murna ƙwarai don mun ga taron da ba mu taɓa yi. An yi taro da yawa, amma ba mu taɓa samun jama'a.
Tsoho, na ga ka tsufa kuma babu karhi kaman da, kuma gashi ka taso da kawanka don ka ga Tchiani. Menene yasa? Menene yasa wannan?
Sai yau, nace sai na gan shi da ido na.
Sai ka ga Tchiani.
Insha Allah.
Dan mi? Dan mi?
Don dai, tun ina jin labari, har ina ganin cikin télé, har yau gashi yau Allah zai kawo shi. Shi yasa na taso na taho.
Wannan shi kaɗai ya isa kyaukyawan misali ga dukkanin wani mai raɗe-raɗin ganin cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani da kuma jami'an tsaron ƙasar Nijar ba su isa su samu goyon bayan 'yan ƙasa ba. Wannan wata jita-jita ce, ta zo mu ji ta.
Duk da cewa maƙiyan Nijar da waɗansu ruɓaɓɓun 'yan Nijar da suka gudu suka koma ƙasashen ƙetare suke yaɗa labarun ƙarya kan cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani baya da goyon bayan ƙasa, to a yau gani ya kori ji. Kun dai gani tun daga Yamai zauke Doso, daga Doson ka kamo zauke Bela, abin da ya yi Malgoru, abin da ya zo hannan Gaya, al'umma ce ƙanana da manya, tsofaffi, maza da mata suka fito domin nuna wannan farin ciki nasu da kuma ƙara tabbatar da goyon bayansu ga Majalisar Toton Ƙasar Nijar, ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma gwamnati wanda yake faɗi ka tashin ganin cewa ya farfaɗo da Nijar akan sabon tafarki kuma ya tabbatar mata da cikakken 'yanci kamar yadda magabatan ƙasar nan suka ci alwashi. Muna fatan sauran al'ummomi na ƙasar nan gabaki ɗaya za su yi irin wannan na al'ummar Gaya, su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya, su tsaya su hake, su sa ido saboda tsaro da zaman lafiya su tabbata a ƙasar nan tamu gabaki ɗayanta.